Bayan shafe tsawon kwanaki 157, al'ummar Birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, suka yi cikin ƙuncin rashin samun hasken wutar lantarki, lamarin da ya kai ga sanya wasu mutane kokawa da dama, musamman masu tu'ammali da wutar, kawan masu ƙananan sana'o'in da suka haɗa da aski, ɗinkin tela, injimin niƙa da dai sauransu. Yadda kamfanin bada wutar ta lantarki yake musu wasa da wutar, inda suka ce hukumar tana ɗauke wutar cikin awa ɗaya sau 12, wanda ya yi sanadiyyar tafka hasarori da dama.
Ba ka samun wutar shan kankara, ba ka samun ruwan sanyi, in an sha ruwa haka kake kamar cikin wutar jahannama.
Ba su ba mu wuta tun da an kawo manaja ni, wallahi ba mu ji daɗin wuta ba. Ana yin muna iskanci da wuta, kuma za a kawo muna biya a ba da bi kuma a ba su kuɗi, amma ba su ba mu.
Harkar NEPA Birnin Kebbi ta lalace. TV na ya ƙone, fridge na ya ƙone, about 14 or 15 bulbs na wuta gaba ɗaya sun ƙone. In an kawo wuta low voltage, sai a rage a ƙaro ta da ƙarfi. In an kawo, a rage a ƙaro ta da ƙarfi. Duk wani electric appliances ɗinmu sun samu matsala. Kuma na yi complain, na sha kullum sai na yi complain. Wallahi mutuwa ɗaya abba ya ba saboda wutar NEPA.
Bayan wannan matsalar ne gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, ya ba da sanarwar naɗa sabon mai kula da matsalar, wato Alhaji Kabiru Sani Giant, a matsayin babban mai bashi shawara akan lamarin siyasa da kuma hasken wutar ta lantarki.
Da lokacin da mai girma gwamna ya gabatar da ni a matsayin advisor, mai bashi shawara akan harkar siyasa da kuma wutar lantarki, tun daga lokacin da na fara aiki na mai bashi shawara, kuma na ganin cewa al'ummar jihar Kebbi sun samu walwala akan harkar sha'anin wuta, don wannan sha'anin wuta shine yake ci ma al'ummar jihar Kebbi tuwo a ƙwarya. Muna nan muna ƙoƙarin na tabbacin cewa wurare da yawa an ga ana samun wannan wutar lantarki bisa ga inda an ka fito. Da mutane suna samun awa biyu haka a wuni, kuma su kwana haka nan ba wuta. Amma yanzu ina tabbata maka cewa yau ma da na fita da safe, mutane suna ta kira, suna waya, suna godiya cewa sun ga an fara samun canji game da sha'anin wuta, saboda yanzu mutane na samun ta awa 4 har zuwa 6, wani lokaci a so biyu a yini. To kaga idan ka buga awa huɗu huɗu so biyu a cikin awa 24, kaga ya fi inda an kai to lokacin da mutane suke samun awa 2 a cikin awa 24 ko kuma awa 4 a cikin awa 24. So kaga an samu improvement, an samu ci gaba. Wasu wurare ma suna samun ta awa shida shida, ya danganta daga yanayin wuri da kuma yanayin loading da aka irin wannan feeder din, saboda za ka zo ka iske feeder guda tana da loading transformer ya fi 70. Sannan kuma idan aka ce a saki wutar nan gaba ɗaya, akwai wahala, wannan feeder ba za ta ɗauki wannan wutar ba. So dole sai an rage transformer 15 zuwa 20 kafin wasu wurare su samu wuta, kafin kuma a juya zuwa ga wasu wurare.
Tuni dai muka samu jin ta bakin wasu mutane game da sauyin da aka samu na fara magance matsalar ta wutar.
Gaskiya muna samun wutan NEPA yadda ya kamata yanzu, saɓanin da can da aka fito. Ni ina sana'a aski, sannan kuma alhamdulillahi mun ga canji. Don ka ga da idan aka ɗauke muna wuta misalin ƙarfe 6 na yamma, takan kai har gobe ba a maida muna wutar ba. Amma yanzu ko jiya ma da hadari ma ya taso, ƙarfe 8 an ka ɗauke wutar, amma ga shi ƙarfe 10 da an ka gama ruwan nan an maida muna wuta. Kuma za ta kai har ƙarfe 3 na dare sannan a ɗauke.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labaran IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.